Ba ma wai shi wancan da shi Aliko i zarga ba. Ka san wato ƙarfe ɗaya ba a ƙara. Shi kadai bai sayi abin da irin yi ba. Saboda haka akwai wajibci mu san da waye da waye, kuma duk a ƙasar nan ma gaba ɗaya nake yin komai irin wannan. Wannan Aliko Dangote shafa. Akwai abubuwan da ba su shafi Aliko Dangote ba, ba sani ba. Kamar yadda wasu abubuwan da yawa suka shafi Aliko Dangote wanda yawancin wa ma ba sani ba. In banda ya faɗa wa sani. Saboda haka ke kira ga Aliko Dangote yanzu. Don Allah da Allah ya daɗa buɗe zuciyarsa, ya daɗa faɗaɗa irin tunaninsa. Don saboda duk abin da yake shi kuma suna tunanin wani abu ne a gaba da shi. Mu kuma za mu tunanin abin da yake gaba da ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka a hango wani abubuwan, ya daɗa fito da mana abubuwan nan don mu daɗa sanin makaman da za mu riƙe a hannunmu, mu zo mu tunkari kowane irin azzalimi.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba. Za mu duba batutuwa uku, amma mu fara da batun sato kasa katsin da ta faru a baya-bayan nan dangane da shahararren ko in ce jagoran masu kuɗin nahiyar Afirka, Alhaji Aliko Dangote, da kuma ɗaya daga cikin shugabannin hukumar da ke kula da harkokin man fetur a tarayyar Najeriya, wanda shi Alhaji Aliko Dangote ya yi wa wancan bawan Allah tonon silili, lamarin da ya kai ga har ya aje kujerar da yake kai. Tonon sililin ko shine ne yadda ya yi magana cewa shi wancan bawan Allah ya kashe aƙalla dala miliyan 5 wajen biya wa 'ya'yansa kuɗin makarantar sakandare a wata ƙasa a wajen Najeriya. Shin me Alhaji zai ce a kan wannan batu, la'akari da cewa shi Dangote ya jima yana fuskantar ƙalubale dangane da abin da ya shafi matatar mansa ta nan tarayyar Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, alhamdulillah, wato daɗin abin dai kamar na sha faɗa cewa duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Sai Allah ya zata mu da irin shi Aliko Dangoten da suka yi tunanin ma har su ƙoƙarin yadda su kafa matatan mai irin haka. Da ba nan da irin hakan ba, da ba mu san kuma irin halin za mu shiga ba a halin yanzu, a irin yadda ake so a durƙusa da ƙasar da mutanen ƙasar gabaki ɗaya. Kuma a ta yin amfani da mutanen ƙasar, kuma musamman mu 'yan arewa, Hausa, Fulani, Musulmi da abin ya fi shafa. Wani arzikin ƙasar mafi yawa yake duk a ƙarƙashin zaman mu. To, abin da yake akwai, kamar yadda sha faɗa cewa babban rashin sa'a da aka ci da farko, kusan in ce shi Alhaji Aliko Dangote bai yi ƙoƙarin shigar mutane a wajen kasuwa ta irin tasu ba. Sakamakon irin yadda wasu abubuwa suke faruwa mutane ma mu sani ba. Wani inda a ce kamar yadda muka taso da irin ƙungiyoyi irin na ƙungiyar kasuwanci da masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma a jihar Kano da jihohi na Najeriya daban-daban har zuwa tarayya, da Allah ya sa yana kyakkyawan alaƙa da duk ɗaiɗaiku ko kuma shugabanni mafiya yawa daga ciki, musamman irinmu da muke daga Kano, tun daga kakansa Alhaji Aminu Ɗantata, ina daga cikin irin wanda muke rungume da juna akan duk irin tafiya irin waɗannan. Wanda duk akan taɓa su da aka yi muka riƙa fitowa muke yin duk ƙalubalanta kowane irin mai mulki a ƙasa nan, kowane shi, tun daga sojoji har zuwa kan kowa. To sai kasance abin ya zo mana a makare, amma an ce it is better late than never. Gara a ce makara aka yi da a ce samsam ba a yi komai ba. Saboda haka yanzu lokaci ya yi wanda zan kirawo dukkan ɗan Najeriya kacokan, wato mai kishin ƙasa, mai imani, mai mutunci, mai tsoron Allah, mai tausayin bayin Allah, musamman daga ɓangaren mu na arewacin Najeriya, musamman musamman 'yan jihar Kano. Mu zo mu haɗu ɗaiɗaikunmu da yawancin ƙungiyoyinmu da duk irin abin da muke da shi wani Allah ya azurta mu da shi. Mu rungumi wannan bayan bawan Allah, mu ga cewa duk abin da ke buƙata ya sama mana na samun sauƙin rayuwa akan abin da ya cicciɓo, mu danka mu taimaka masa akan ta ya tabbata da ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka abin da yake akwai shine duk a cikin tafiyan ma, wato ba ma wai shi wancan da shi Aliko i zarga ba.
Ka san wato ƙarfe ɗaya ba a ƙara. Shi kadai bai sayi abin da irin yi ba. Saboda haka akwai wajibci mu san da waye da waye, kuma duk a ƙasar nan gaba ɗaya nake yin komai irin wannan. Wannan Aliko Dangote shafa. Akwai abubuwan da ba su shafi Aliko Dangote ba, ba sani ba. Kamar yadda wasu abubuwan da yawa suka shafi Aliko Dangote wanda yawancin wa ma ba sani ba. In banda ya faɗa, wa sani? Saboda haka akwai wajibcin yanzu a zo a tabbatar duk kan wacce mai da abin zai faru faru, a tabbatar an kafa kwamitin bincike mai ƙarfin shari'a, mai ƙarfin gwamnati, a zo a tabbatar duk irin abubuwan da suka faru daga kowane ɓangare, musamman daga harkokin haƙo mai ɗin nan da tace man nan da ma'adanan da ake haƙowa wanda ba a ba mu kasafinsu ba a cikin kuɗin da ake samu a Najeriya. Duk a bincika a ga tun da aka fara haƙo kowanne daga ciki, adadin nawa aka haƙo gaba ɗaya zuwa yanzu, kuma na adadin nawa aka sayar akan kowane farashi da ke hawa da sauka, kuma a yaya aka fashe aka kashe wa'annan kuɗaɗe, a ga da ina da ina da me da me aka yi. Duk wani abu za a ce an yi daga wato projects, a kan nawa aka yi shi, mu bi diddigi yaya gaskiyar wannan farashin yake. Tunda mu Allah ya azurta mun zagaye duniyar nan shekara fiye da 40, muna ta gani akan haka kasuwancin nan da masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma, mun karaɗe, mun san abubuwa iri daban-daban, mun yi alaƙa da manya-manyan kamfanonin duniya, mun yi alaƙa da gwamnatocin duniya, mun san irin sharrinsu, mun san irin alherinsu. Mu kuma a cikin mun san wato irin bargurbin cikin mu, mun san munafukancin mu daidai gwargwado. Kuma Allah shi san komai da kuma abin da yake bibiye da shi akan duk kowa da kowa. Saboda haka nake so mu mu tashi yanzu, tunda wato ƙasar nan iyakacin wanda suke nuna wa gwamnati ba su yadda ba in an musu wani abu ba daidai ba, ba sa wuce wato ma'aikatan irin waɗannan gurare na PENGASSAN da sauransu da NLC da makamantan irinsu. To mafiya yawan mutane mu da ba ma aikin gwamnati, ba ma amfana da komai daga gwamnati, ba mu da alaƙa da bankin Najeriya, ba mu da alaƙa da NNPC. Mu kuma haƙuƙonmu da Allah ya kallafa wa dukkan wanda yake da mulki ya biya mu, yaya za a yi a biya mu? Tun daga na duniyar rayuka da lafiya, dukiya da mutunci da addini, da na abin yau da kullum wanda ya shafi social welfare, social security, social infrastructure, da duk irin abin da ke akwai na haƙoƙon kowa, wanda duk mun san a duniya ba wata ƙasa wacce ko arzikinta bai kai ina mu ba za ta ce ana haifan mutane ba gwamnati take tallafa 'ya'yan, a riƙa yi musu duk abin da ke tun suna jirajirai, har a zo a yi musu duk irin abin da suke buga na magunguna, har a zo a yi musu komai da komai na ilimi, har a zo a samu musu aiki. Duk wanda ya gama karatu bai samu aiki ba, gwamnati za ta biya shi social security, social welfare, wanda duk sati za a tare da musu abin da ke buƙata a rayu kyakkyawar rayuwa, don saboda gudun kai zama hatsari a cikin al'umma, ya kasance shi ya gurɓata gwamnati ko ya gurɓata masu arziki a gwamnati da suke taimakon gwamnati da haraji. Saboda haka muke so in dai wani abu muke yi muke kusanta da duniya, to ga irin yadda muka san duniya take. Kuma sannan abu all mu ɗin nan Allah ya arzuta mu da addininsa. Inna dini inda la al-islam, babu addini a gurin Allah sai musulunci. To mafiya yawan duk musulmi ne, kuma akan musulunci aka zaɓi wannan gwamnati, musulmi da musulmi. Saboda haka wajibi ne mu zo mu sa duk waɗannan musulmi da musulmi su gaya mana yaya ake cikin wannan saɓanin abin da ake akwai a musulunci. Saboda haka duk wasu malamai da suke da tasiri akan abin da shafi addinin musulunci su zo a yi kyakkyawan amfani da su, a sa su a gaba, a zo su sa waɗannan shugabanni a gaba akan sai an yi komai da komai a musulunci, an biyo kowa haƙƙinsa kamar yadda Allah ya ce a biyo kowa haƙƙinsa a duk ƙasar da ake kowane irin rayuwa, tunda Allah subhanahu wataala shi ya ce duk ƙasar da ya halitta, komai girmanta, komai yawan mutanen da ya halitta a cikinta, duk da ta kai da bushiya, in babu shi ya ce ba ruwan sama, babu tsirrai, ba dabbobi, to ya ce a cikinta kuma ya tana duk abin da kowa da kowa yake buƙata idan yake kyakkyawar rayuwa, sai dai in an samu rashin iya mulki ko zalunci. To ko mu mun san an fara rayuwar nan da mu tun daga lokacin da aka fara hukumar nan muna da rayuwa, duk da ba mu da wayo, amma mun zo mun tarar da Lokacin da na je ni da Jafar Mahmud ma Adam, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Sheikh Jafar Mahmud Adam marigayi. Mun je za mu shiga, za mu tafiya gurin wa'azi. Mun je gidan mai, aka cika min tanki lita 30, na ba da naira 20, aka ba mu canji.
A wata shekara?
Za ta kai a, well, kafin dai a kashe shi. Duk tun farko farkon abubuwa ne dai, tun irin su lokacin ana siyasar, ina ɗin UPN ne, something like that. A lokacin da muka yi harkokin nan a wajen 1980 wani abu, 80 zuwa 80 wani abu. To duk irin waɗannan abubuwa ne wanda ba mu da dalilin za a zo, ko ba wani dalilin za a gaya mana a ce dan me kuɗin mu zai kawo yanzu haka, dan me za a ce darajar kuɗin mu da ta dawo haka, me dalili? A ciyo bashi, a sai da kadarar gwamnati, a zo a sa haraji, a zo kuma a ce a'a, za a kashe mutane, a kashe mana masana'antu, a kashe mana duk abubuwan da muke na rayuwa. To wace irin rayuwa za mu yi? Saboda haka muke gani yanzu kai ya kamata ya haɗu na daga irin wanda aka fi zalunta, irin wanda ba mu da aiki da kowace gwamnati, tun daga local government zuwa jiha zuwa tarayya, mu nuna musu cewa muna da akwai haƙƙin cewa duk abin da suke riƙe da shi namu ne, ba na uwarsu ba ne, ba na ubansu ba ne, namu ne, na mu duka. Ya kamata san yadda za a ba mu kayan mu, ko a ba mu, ko mu san yadda za mu kai su ƙara gurin Allah, mu tabbatar Allah ya yi wani haƙƙin mutum daga duniya kafin Allah ya kai mu kiyama, mu ga yadda za a yi. Saboda haka nake kira ga Aliko Dangote yanzu, do Allah da Allah, ya daɗa buɗe zuciyarsa, ya daɗa faɗaɗa irin tunaninsa, don saboda duk abin da yake shi kuma suna tunanin wani abu ne a gaba da shi, mu kuma za mu tunanin abin da yake gaba da ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka a hango wani abubuwan, ya daɗa fito da mana abubuwan nan don mu daɗa sanin makaman da za mu riƙe a hannunmu, mu zo mu tunkari kowane irin azzalimi, kowane irin azzalimi, kowane irin azzalimi, kowane irin mai saɓan Allah a ƙasar nan, mu ta nuna masa cewa bai isa ba, Allah ne ya isa, sai da sai an bi mana haƙƙinmu. Saboda haka wannan abubuwa ne wanda yake ga su a fili, illa kamar na faɗa kawai warwarewar wannan abun za a zauna ba tare da an shiga anake ba. To a sa kwamiti mai ƙarfin shari'a, mai ƙarfin mulki, ya bi komai da komai, kuma a bi gindi da diddigi na duk irin waɗannan ma'aikata, irin wannan mutum da iri ritaya ɗin nan da iri resigning, a zo a ga da mai da mai mallaka ta hannunsa, da hannun uwarsa, da hannun matarsa, da hannun 'ya'yansa, da hannun abokansa, jakunan ɓarayi, kamar yadda ake tauna mana yanzu. A ce a samu wani tsohon gwamna ko gwamna ya ƙwace kadarar wani attajiri ya ba matarsa, ko kuma an ɗauki dan kare da kwangila an ba ɗa ana mulki, ko kuma duk a zo a kafa kamfanoni na gwamnati, a duk a sawa iyali da 'ya'ya da mata wato hannun jari, duk kyauta, duk kuma kuɗinmu ne. To wannan duk za mu zo mu kadin su, amma muna fata gwamnati ta fara da yin wannan wato bincike na ƙwaƙwaf wanda ike za a zo a tabbatar shi mai ƙarfin shari'a ne zai bi kadin komai, ana bincikowa, ana yin hukunci nan take.